Ai tun da aka bari muka dawo daga Misiran nan, da'awa ba kama hannun yaro. Kowa sai ya gudu. Subhanallah, subhanallah. Hey, subhanallah.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato wa'annan mataimaka shaiɗan da sunan comedy kullum ƙoƙari suke su nuna wa duniya cewa addinin mu addini ne na mutanen banza. Domin duk lokacin da ka ɗauko wani addini, sai kake ƙoƙarin nuna wa duniya cewa shugabannin wannan addinin, masana wannan addinin, waɗanda suka fi kowa sanin wannan addinin, malaman addinin, masu kiran mutane zuwa ga addinin, kake ƙoƙarin nuna wa duniya cewa mutanen banza ne. To ka sani a fakaice kana ƙoƙarin nuna wa duniya cewa addini na mutanen banza ne. Domin idan malaman wannan addini, masanan wannan addinin, masu kiran mutane zuwa ga wannan addinin mutanen banza ne, to waye saura addinin? To wannan abin da kuke yi, ku sani wallahi kuna taimakon shaiɗan ne. Wannan abin da kuke, kuna ɓata sunan musulunci ne a duniya, kun sani ko ba ku sani ba. Wannan abin da kuke yi babban zunubi ne. Kuma ku sani cewa wannan abin da kuke yi da wato sunan comedy, izgilanci wa addini, wani lokacin yakan raba mutum ma da imani sai mayar da shi kafiri. Don haka ku kiyaye. Sannan ku sani wannan abin da kuke yi na ɓata sunan musulunci, wannan abin da kuke yi na taimakon shaiɗan da sunan comedy, wannan abin da kuke yi na ƙoƙarin wai wulaƙanta malamai da ƙasƙantar da su, ku sani cutar da kanku kuke yi. Saboda ba ku isa ku wulaƙanta waɗanda Allah ta'ala da kansa yana girmama su ba. Allah da kansa yana girmama malamai. Ya zo a cikin wato wani aya, Suratu Fatir, ya zo cikin ƙira'a tafsiriya, ƙira'a shadza, innama yakhsha Allahu min ibadihi ulama'a. Sani dai kaɗai waɗanda Allah yake girmamawa a cikin bayinsa su ne malamai. Allah da kansa yana girmama bayinsa malamai, to ku ba ku isa ku wulaƙanta waɗanda Allah yake wato girmama su ba. Sannan ku sani cewa ba ku isa ku ƙasƙantar da waɗanda Allah ya ɗaukaka darajarsu duniya da lahira ba. Allah ta'ala ce yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah ce ya ɗaukaka darajojin malamai duniya da lahira, to ku ba ku isa ku ƙasƙantar da su ba. Wannan abin da kuke, ku sani kuna cutar da kanku ne, ku sani kuna taimakon shaiɗan ne. Wannan abin da kuke yi na ɓata sunan musulunci da sunan comedy, ku sani cewa a kuna wato gina wa kanku ne gida a wutan jahannama idan ba ku tuba ba. Wannan abin da kuke, ku sani kuna sayar da lahiran ku ne da abin da bai taka kara ya karya ba wanda za ku samu a nan duniya. Wannan abin da kuke, ku sani kuna asaran imanin ku ne. Wallahi idan ba ku tuba ba, sai kun je lahira za ku ga kun yi asara mai girma akan wannan abin da kuke na izgilanci wa addinin musulunci da sunan a comedy. Ni waɗanda suke bani tausayi su ne waɗanda suke bibiyar ku, suke dariya, suke yaɗa irin waɗannan bidiyoyin naku. Wallahi idan ka kalli wannan bidiyon, in dai da imani a wato a ranka, ya kamata in dai ka kalli wannan bidiyon ka yi kuka ne, ba kai dariya ba. Kai idan ba kai kuka ba, ka ji baƙin ciki da takaici a ranka. Amma duk lokacin da kake bibiyan su, kake daɗa wato ƙarfafa musu gwiwa akan waɗannan bidiyoyin nasu da suke yi, kake bibiyan su, kake wato yaɗa bidiyon, kake musu liking, kake kaza, to ka sani cewa kai da su ɗaya kuke wajen zunubi, ɗaya da su kake wajen zunubi. Saboda Allah maɗaukakin sarki ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum. Allah ta'ala ce idan kuka ga ana irin waɗannan abubuwar wato na izgilanci wa ayoyin Allah, to kada ku tsaya a gurin, kada ku tsaya a gurin, kada ka je kana kallo. Mafi karanci abin da za ka yi, ka yi report ka wuce. Amma idan ka je kana bibiyar su, kana musu liking, kana musu kaza, kana yaɗa bidiyon, to Allah ya ce kai da su ɗaya kuke, ɗaya kuke wajen zunubi. To muna fata Ubangiji Allah ganar da mu addinin mu, Ubangiji Allah kare mu wato asaran imanin mu akan wani abun banza. Muna fata Ubangiji Allah ya fahimtar da mu addinin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.